أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان ala ma tasifun. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Yau muna ɗauke da bayani akan fassarar mafarkin sanya farin tufafi a bacci. Kai mafarki ka sanya farin tufafi, me hakan yake ɗauke da shi? Kafin mu je, ina ƙara sanar da mu lokutan kira. Duk da dai a wannan watan ina shan ana ɗan ƙaranci na sosai da sosai. To amma dai lokutan kira 2 na azahar zuwa 4 na la'asar, sai kuma 10 na dare zuwa 12. Wannan lokuta aka fi samu na. Muna hidiman maulidi, shi yasa nake ɗan ƙarancin samu, sai ayi afuwa. Ibnu Sirina rahimahullah ya fassara wato sanya farin tufafi a bacci da cewa samun nagarta ne a cikin addini da kuma duniya. Ma'ana samun gyaruwa, al'amuran addinin ka za su gyaru ko kuma sun gyaru, kuma ba iya na addini ba, al'amuran duniyan ka ma za su gyaru. Wato salahu duniya wa din ko salahu dini wa duniya. Wato duniya tayi kyau kuma addini yayi kyau. Ga duniya ga addini. Ma ahsana ad-dini wa dunya idza ijtama'a. Mamakin kyan wato addini da duniya in suka haɗu. To in kai mafarki ka ɗaura farin tufafi, to wannan yana nuna cewan duniya za ta yi kyau, addinin ka zai kyau, musamman idan ka saba sa shi a farke. A farke dama ka saba sa, kana sa fararen tufafi, to kai fassaran ta fi tabbatuwa a kanka. Har yau yana yin nuni a bisa samun ƙarin kwarjini. Sannan kuma yana ba da labarin mutum zai fita daga zunubai. Sanya tufafi fari dogo a bacci yana nuni a bisa samun ɗaukaka da kuma mulki ko sarauta ko wani muƙami, yana nuni a bisa haka. Kuma kar ku manta, tunda dogo ne, kaga addinin mutum wato masha Allah kenan. In an tuna hadisin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, da mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewar yayi mafarki gashi yana ganin mutane, wani tufafinsa iya guri kaza, wani iya guri kaza, cewa kuma ga Umar shi kuma nasa yana jan ƙasa. Me ya fassara, me aka fassara? Yace addini, sallallahu alaihi wasallam. To amma idan mutum ya ga ya sa farin tufafi amma ɗan gajere, to wannan yana nuni cewar wato akwai tawaya cikin kwarjini, kuma akwai tawaya cikin lura da al'amura. Wato yadda kake lura da al'amuranka, to akwai tawaya a ciki. Da shauran al'amuranka kana musu duban da ba irin duban da ya kamata ka musu ba. Har yau sanya farin tufafi yalwatacce a cikin bacci yana nuni a bisa duniya za ta ƙara haɓaka, duniya za ta ƙara samuwa. Za ta ƙara haɓaka, za ta ƙara burinƙasa, za ta ƙara samuwa. Kamar yadda talaka idan yayi mafarki ya sa farin tufafi yakan nuni a bisa arziki da yalwa. Mawadaci kuma shi kuma wato za a sa mai albarka a cikin dukiyar tasa. Abinda ba a so shine a ga tufafi fari wanda yake yayi datti, ko an shafa mai wani abu, ko baƙi ko jini ko wani abu makamancin Wannan yana nuni wato ana gargaɗar ka kan wasu zunubai da kake haikewa da saɓe-saɓe. Har ila yau ba'a so a ga an sa farin tufafin shara-shara ta inda ana gano wato cikinka, ana gano jikinka ko ana gano jikinki. Ba'a so a ga an sa shi shara-shara. Wannan yana nuni cewar kamar wani sirrin ka zai fita. Kamar yadda shima ba'a so a ga ka cire farin tufafi. Farin tufafi na jikinka ka cire, to wannan yana nuni wato kayi nisa wa addini ko kayi nisa wa gaskiya. Sannan kuma ba'a so a sace farin tufafin ka shima. Ba'a so a ce an sace maka farin tufafi, ba'a so. Kamar yadda ba'a son saboda shi wancan ɗin yana nuni kamar afkawa ne cikin fitintunu. Kamar yadda ƙona tufafi fari a bacci, kaga ka ƙona, shima yakan yi nuni a bisa wato miyagu sun cafke ka, mayu kenan. In kayi mafarki ka ƙona farin tufafi, to ka faɗa tarkon mayu. Yadullu alal wuqu'i fi a'yunil hussadi. Wato idon mahassada wanda za su kalle ka, kallon ya maka tasiri na cutarwa, to ka faɗa cikin idon su. Sanya riga fara yana nuni a bisa kunya, yana nuni a bisa ɗaukaka da samun nutsuwa. Akwai irin kayan biki ɗin nan na mata, to in aka ga in mace ta sa shi fari, yana nuni a bisa samun farin ciki da murna. Wanda yaga ya sa tufafi fari kuma sai ya cire a bacci, to shima wannan wato kwarjinin sa ne zai tafi a idon mutane. Kwarjinin sa ne zai tafi a idon mutane. Saboda haka wannan a taƙaice wato mafarkin sanya farin tufafi ne. Abinda za mu ƙara shine ganin mace, kai ba kai mafarkin ba kai ka sa tufafin ba, amma kaga wata mace ko kaga wasu mata sun saka farin tufafi, to wannan yana nuni a bisa samun farin ciki da samun alkhairi da samun yalwa da samun hutu. Kuma ana nuna maka wani al'amari zai faru na farin ciki haka, ko biki ko suna ko wani abu dai na farin ciki, ana nuna maka zai faru. Saboda haka wannan a taƙaice kenan wato mafarkin sanya farin tufafi da alherin da yake ɗauke da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.